Da ya faru suka yi shiru kawai cikin al'ajabi, wato dai kowa ya gamu da sakamakonsa. Allah ya kiyashe mu da sharrin zuciya, amu. Kan hanyarsu ta zuwa gaida Abba da baya jin daɗi, daidai ran da Abawu Danja ta tsayar da su. Wata mata da ke jan gwiwa ta ƙaraso tana bara, fuskar ta a kwaɓe ta zazzage, idanun nan sun firfito sun ji jajir. Ummi ta saki kan motar a razane game da cewa, "Maman mata," domin ba za ta taɓa manta ta ba. Matar ta dubi Ummi sosai, sai ita ma ta razana ta ce, "Ummi, Ummi, ke ce haka? Ina kika shiga? Ina ta neman ki, na nemi afuwarki." Sai ta rushe da kuka. Ummi ta ce, "Khadija, maman mata ce da na baku labarin zamana a gidanta da yadda Allah ya kuɓutar da ni. Kalli yadda ta koma aljana garin yaya." Maman mata ta sake saka kuka tana cewa, "Garin shedancinmu, bayan kin gudu mun yi baƙin ciki har muka sami saɓani da Hajiya Fanta. Daga baya muka shirya da na kawo mata wata yarinyar, sai dai mun yi faɗa a kanta sosai, wanda har Hajiya Fanta ta watsa mun guba a fuska, ta yi wa yarinyar duka, da ƙyar su Fasila suka kai na asibiti. Da suka ji kuɗi sosai ake nema, sai suka gudu suka yashe kayan da ke gidana gaba ɗaya suka gudu. Na ga bala'i kamar zan mutu, babu mai taimako na sai likitoci da in sun ji tausayi su bani magani. Wata na 3 a asibiti na ɗan warke, amma fuskata ta tashi daga aiki. Na dawo gida na tarar an mayar da shi kamfani. Na ci kuka na na ƙoshi, daga ƙarshe nake bara na samu na abinci, a kasuwa nake kwana. Na samu labarin mutuwar Hajiya Fanta, cutar ƙanjamau ce ta kashe ta. Su Fasila kuwa ban ƙara jin ɗuriyarsu ba, na san su ma suna can suna ganin bala'i idan ba su mutu ba. Tima ce kawai ta shiryo a cikinmu ta koma gidan iyayenta, an ce ma har ta yi aure." Ta sake fashewa da kuka. "Mun cuci kanmu, mun saɓa wa Allah, ga yadda ƙarshenmu ya yi, ki yafe man Ummi." Ummi cike da al'ajabi ta ce, "Na yafe miki maman mata, ko wannan abu ya ishe ki ishara da sauran mata irinki, Allah ya shirya." Sai ta ciro ₦5,000 ta bata, suka ja mota. Ha suka je suka dawo, Ummi na cike da al'ajabin rayuwa. Wata ƙawar Khadija da suka yi bikinta ce ta haihu, Salmat. Don haka ita da Ummi suka je suna. Da yake sun san Salmat ɗin sosai, ba su taɓa zuwa gidanta ba, kuma har bikin Ummi ta zo. Gidanta ƙaton gida mai kyau da ya tsaru. Sai bayan sun shiga sun zauna, mai jego ta yi murna da zuwansu, ta kira musu uwar gidanta su gaisa. Shiga ma iri ɗaya suka yi. Ai suna shigowa Ummi ta zari ido game da saurin miƙewa ta ce, "Zuwaira!" Zuwaira ita ma ta kalle ta a ruɗe ta ce, "Ummi!" Sai ta taho ta rungume Ummi tana cewa, "Ashe da rabon za mu sake haɗuwa, Ummi ke ce kika murje gaba ɗaya? Allah mai iko. Ummi, ki yafe mana abin da muka yi miki ni da Hajiya. Wallahi sai bayan tafiyar ki muka gane mun yi kuskure. Dr. Mahafuz ya shiga tashin hankali, babu inda bai neme ki ba, babu labarin ki, har ya dangana, amma wallahi ko jiya sai da yi zancen ki. Hajiya ma kullum addu'a ta Allah ya bayyana ki. Na gane kuskuren da na yi na cewa ba za a yi min kishiya ba. Na rasa kan dokto a dalilin koraki, sai da ƙyar na shawo kansa na canza hali, wanda har gashi yayo min amarya, na kuma haƙura na yadda da ƙaddara Allah, muna zaune lafiya. Ummi ta ce, "Allah sarki, babu komai Zuwaira, ni ma kuna raina wallahi, domin ba zan taɓa mantawa da Dr. Mahfuz ba da alherinsa gare ni." Ta juya ga Hadija, ƙanwata ta ce, "Kin ga waɗanda na zauna a gurinsu, Zuwaira da Dr. Mahfuz, wanda ya taimake ni ya min aiki don Allah da taimako." Khadija ta ce, "Ikon Allah." Zuwaira ta juya da sauri tana cewa, "Bara na kira Hajiya ta zo ta ga abin mamaki." Jimawa kaɗan suka shigo. Hajiya ta runguma Ummi tana neman afuwarta. Ummi ta ce babu komai wallahi, ta yafe musu. Ta ce, "Amma dai wannan ba gidan da na sani ba ne ko?" Zuwaira ta ce, Wanda ya gina ne lokacin da zai auro Salima muka tare. Sai ta ɗauko waya ta buga wa Dr. Mahfuz ta sanar da shi komai. Cikin farin ciki ya ce gashi nan zuwa. Cikin minti 10 sai gashi a gidan. Ya ringa kallon Ummi da mamaki yana ba ta haƙuri bisa ga abun da Hajiya da Zuwaira suka yi mata. Ta ce babu komai, ta warware masa ita ma duk abin da ya faru, ta nuna masa Khadija suka gaisa, ta kuma bayyana masa aurenta da Kabir da yadda Sahabi da Kubura suka ƙare. Kowa ya mamaki ƙwarai. Sun daɗe suna hira, ta ringa masa godiya. To da Dr. Kabir ya zo ɗauka su, ta haɗa shi da Dr. Mahfuz suka gaisa, da yake ya san labarinsa shi ma ya masa godiyar taimakon da ya yi wa Ummi, ya ce ba komai. Suka yi musayar lambar waya don ai zumunci. Ita ma Ummi ta karɓi ta Zuwaira tunda dama Khadija na da ta Salima. Doctor ya ɗauke su gaba ɗaya a motarsa suka bi su Khadija duk suka gano gidajensu don zumunci ya ci gaba da ƙulluwa. Tuni lokaci ya ja, rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin jin daɗi da kwanciyar hankali da ci gaba ta kowane fanni. Kubura Allah ya yi mata rasuwa bayan barin su asibiti da sati 2 da suka koma har da Khadija aka ce ta rasu. Suka bi ta da addu'a samun rahamar Ubangiji. A yanzu Ummi ta haifa wa Kabir ‘ya'ya biyu, mace ta farko, namiji na biyu. Ga Abba ƙarami da ya fara zama saurayi, Kabir ya riƙe shi tamkar shi ne ubansa. Lokaci-lokaci ana kai shi gun Sahabi da Inna har ma da gidan Zakiya. Khadija kuwa ‘ya'yanta uku, ta farko ‘yan biyu ta haifa mata, sai ta sake haihuwar namiji daga baya. Zakiya ma ‘ya'yanta biyu duk maza. Abba da Hajara kuwa rayuwa ta gyaru, suna zaune cikin kwanciyar hankali. Fa'iza dai bayan ta yaye ɗan ta ɗaura aure, ta aure wani mutum, matansu uku, ita ce ta huɗu. Sha'anin sai a hankali domin babu daɗi, ta dai aure shi ne kawai saboda ta huta da zaman zawarci, gashi tun da take a gidan ba wanda ya zo da niyyar zance saboda abin kunya da ta aikata. Shi yasa yana fitowa ta amince masa ta bar wa Hajara ɗanta. Ummi ce da Khadija suka yi mata komai na aure. Sagir ma a lokacin ya yi aure domin ya shiga kasuwa a sa'a har ya yi gida. Ya auri wata 'yar maƙotansu Asama'u, su Ummi ne kan gaba a komai, yanzu haka ciki gare ta tsoho. A kullum Abba kan gode wa Allah da sanya wa 'ya'yansa biyu albarka waɗanda yake alfahari da su. Yana yawaita yi wa goggo addu'a. Sahabi ma ya sami mata a nan kusa da su, Mansura, bazaura ce, aurenta ya mutu da 'ya'yanta biyu. Suna zaune a gidansu da innarsa lafiya lau domin Kabir ya buɗe masa ƙaton store a kusa da su, ya cika shi da kayan provisions, ya ce ya bar masa halak malak ya rinka juyawa saboda ƙafarsa da ba ta gaske ba, ba zai yi ya rinka yawan zirga-zirga ba. Ya yi godiya sosai har da kuka, haka ma inna. Kabir ɗan halal ne da ya san halacci. Rayuwa dai ta yi wa kowa daɗi. Umi dai an zama manyan mata kuma hajiyar kanta domin ita ma manyan supermarket gare ta har guda biyar da gurin salon da gyaran mata. Ta kuma gina ƙaton masallaci da rijiya da niyyar Allah ya kai ladan kabarin gwaggonta, mahaifiya ta gari wadda kullum ta tuna ta sai ta zub da hawaye. A yanzu babu abin da ya dame ta, suna zaune da mijinta da 'ya'yanta lafiya lau cikin kyakkyawar rayuwa mai albarka. To masu haro, da haka muka sauke wannan littafin Muguwar Sakayya na ɗaya, na biyu, na uku da na huɗu wanda Hafsat Eladan ta wallafa a cikin shirinmu na Rai Dangin Goro. Muna fata masu haro sun tsintsinci waɗansu saƙonni da ke a cikin wannan littafin. Idan kuwa haka ne, sai a dakaci zuwan fim ɗin wannan labarin, domin kuwa yanzu haka Abdulmalik Eladan Sanka tare da waɗansu gogaggun producers suna nan suna hidimar mayar da wannan labarin fim, kuma da zarar ya fito insha Allahu za mu sanar da ku. Sai a dakace mu gobe idan Allah ya so ya yarda lokacin da za mu gabatar da wani sabon shirin. Kamun zuwan shirin sai mun ga saƙonninku a kan lambar waya 08136632048.
Kamin zuwan shiri na gaba, naku Ahmad Isa ke cewa Assalamu alaikum.
Ga wata muhimmiyar sanarwa daga Taskar Alheri Consultancy.
يا حبا أهوى.
Shin menene burin ma'aurata da masu shirin yin aure?
Shi ne zama gagara gasar.
Abin da ya